أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin datarwarsa ya ba mu ikon haɗuwa a wannan wuri mai albarka, ƙarƙashin wannan makaranta mai albarka, Abu Yasir Institute, saboda wato gabatar da darasi da ya shafi tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A tarihi, kamar yadda wato kowa ya sani, wani fage ne na ilimi wanda ya ƙunshi wato sanin abubuwan da suka faru a baya da kuma wato nazari game da su don a amfana da daidai ɗin da waɗanda abin ya faru da su suka yi, a kuma gujewa ɓangarorin da wato suka yi kuskure a ciki. A taƙaice dai, kamar yadda suke faɗa, suna cewa tarihi kamar wani madubi ne wanda mutum yakan hanga ya leƙa ya ga abin da ya faru a da kamar a gaban shi aka yi, ya ɗau abu na ɗauka ya kuma wato watsar da abin watsarwa. A taƙaice dai, wato hakan yakan taimaka wa mutum ya zamo duk abin da zai yi ya yi a bisa tsari, kuma ya kakkauce wa kurakuran da ɗan adam yakan iya faɗawa a ciki ta dalilin sanin abin da ya faru a da. Tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ce tarihin musulunci, wani ɓangare ne na wato tarihi, amma saboda muhimmanci da wannan ɓangare yake da shi na tarihi, kasancewar wato tarihi ne da yake da wasu abubuwa daban da suka bambanta shi da sauran tarihi da ake da shi na duniya baki ɗaya, wannan ya sa wato malamai suna mai mu'amala ta musamman. Akwai mu'amala ta musamman da ake wa tarihin musulunci wadda ba a yi wa sauran ɓangarori na tarihi, wato ma'ana wato a tarihin qadim, ana tarihi na da da can, wanda tarihin musulunci yakan fara daga lokacin da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da rayuwar da ya yi kafin musulunci, rayuwar da ya yi bayan musulunci, har zuwa zamani irin na yau. Domin a tarihin musulunci akan karanci gwagwarmayar da al'ummar musulmi suka yi baki ɗaya a tsawon tarihi, tun daga lokacin annabin da kuma lokacin khulafa'ur rashidina da lokacin daular Umawiyya da Abbasiyya da dai sauran dauloli da aka yi da musulunci har zuwa wannan zamanin da muke ciki. To shi ma tarihin musulunci akan karkasa shi zuwa kashi-kashi, wanda akan kasa shi zuwa tarihi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sira, da kuma khilafar rashida, ma'ana khilafa ta waɗannan khalifofi guda 10, khalifofi guda hudun nan, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali radiyallahu anhum ajma'in, sai kuma wato daular Umawiyya, sai kuma daular Abbasiyya. Sannan akwai abin da ya shafi ƙananan ƙananan dauloli waɗanda suka yi zamani da daular Abbasiyya, sai kuma daular Uthmaniyya, sai kuma wato zamani na yanzu. A sira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a cikin duk waɗannan abubuwan da muka ambata na kashe-kashen tarihin musulunci, wato ita ce ɓangaren da ya fi kowane ɓangare muhimmanci, ɓangaren da ya fi kowane ɓangare daraja, saboda ɓangare ne da ya shafi tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne mafi girma, mafi ɗaukaka a cikin duk halittun Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi Don ya zamo shi ne fitilar da za ta haska ƙarshen wannan al'umma. Ma'ana tun farkon Annabi Adam alaihi salam har zuwa ƙarshen duniya, Allah ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya zamo shi zai haska wato ƙarshen wannan al'umma, shi kuma zai kawo gyara a cikin wannan al'ummar, kuma shari'ar shi ita ce shari'ar da za ta zamo ita ce ta wanzu har zuwa ƙarshen duniya. Bal duk wani tarihi na musulunci da ya biyo bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato ya samu gindin zama ne saboda wato samuwar tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin duk abubuwan da musulmi suka aiwatar da shi a rayuwarsu, wato ƙoƙari ne na ɗabbaka koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma wato tafiyar da rayuwar al'umma a bisa yadda Allah ya ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuma ke son al'umma ta rayu akan haka. Haka ba ɓangaren da ya kai wannan ɓangare muhimmanci. Shi yasa aka ware shi musamman, aka yi rubuce-rubuce a kai na musamman, aka yi wato abubuwa da yawa na ayyuka wanda suka shafi wannan ɓangare na tarihi Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma ya zama idan aka ambace shi za ka ji kamar wani ɓangare ne daban da bai da ma alaƙa da sauran abubuwa na tarihi. Shi yasa ake kiran shi sira, asiratun nabawiyya ko kuma siratun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu shiga abin da ya shafi wato ita wannan sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai kyautu mu dan yi wato wata gabatarwa ko kuma mu yi jerin gabatarwa wanda a ciki za mu yi ta'arifin wannan sirar. A cikin kuma gabatarwar za mu ambaci wato manufofi manya waɗanda suke sawa wato a karanci wannan sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma za mu ambaci muhimmancin wannan sirar, sannan kuma za mu ambaci rubuce-rubucen da aka yi da kuma ɓangarori da suke ƙarƙashin wannan wato ɓangare na tarihin musulunci, wato sirar na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake farawa da shi a farko a kowane ilimi shine ƙoƙarin wato ta'arifin wannan ilimin, ma'ana a warware maka me wannan ilimin yake ɗauke da shi, menene ma'anar shi, yadda da zarar ka fahimci haka ka san menene kake jira ka amfana da shi daga wannan ilimin. Naka abu na farko za mu fara da wato ta'arifin ita sira ɗin. A kalma ta asira tana da ma'anoni wato daban-daban a harshen Larabci. Ma'ana dai kafin mu zo ga ma'anarta abun malaman tarihi, ya kamata mu san ma'anarta abun wato malamai na harshen Larabci. Idan suka ce sira, me suke nufi? Sira fil lugha wato tana zuwa da ma'anar as-sunna. As-sunna a lugha kuma ma'anarta shine hanya, hanyar da ake bi. Wato sawa'un hanya ce ta zahiri, hanyar da za ka taka ka je unguwa kaza, ko kuma hanyar da za ka taka ka tafi gari kaza, duk ana kiransa a harshen Larabci da asira. Hakanan ana kiranta da as-sunna. Wani mawaƙi yana cewa: "Fala tajza'an min sunnatin anta sirtaha, fa awwalu radin sunnatan man yasiruha." Wato yana yi wa wani raddi saboda wani abu da ya faru da shi wanda shi ya fara, sai abun ya dawo mai, ya dawo kan shi. To sai abun ya dame shi, ne ke ce mai kar ka bakin ciki, ai wannan hanyar kai ka kirkiro ta, kai ka fara taka wannan hanyar. Su kuma wanda ya kamata ya fi yarda da abu shi ne wanda ya fara shi. Ma'ana dai ƙaiƙayi ne kuma kan mashekiya, hanyar nan kai ka kirkiro ta, kai ka fara ta, kuma yanzu gashi ka faɗa a cikinta. Wannan ma'ana ta farko kenan ta kalmar asira. Hakanan ana iya cewa misali sara siratan hasana, ma'ana ya bi Hanya mai kyau, ko kuma ya yi ɗabi'u masu kyau, ko kuma ya yi mu'amala mai kyau a abin da ya shafi ɓangare kaza. Wanda wannan ma dai yana koma ga ma'ana ta farko ta wato hanya kenan, wanda yake wato ma'ana da take ba ta zahiri ba. Wancan ma'ana ta zahiri ce wanda muka ambata da farko. Wannan ko ma'ana ba ta zahiri ba, ma'ana hanya wanda take, misali hanyar da ake aikata abu kaza, wanda ba hanya bace ta zahiri za ka taka, amma hanya ce da kowa zai fahimci cewa in yanzu zan yi abu kaza, ga inda zan yi, yadda zan yi, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Wannan ita ma ma'ana ce da wato sira take ɗauke da shi na hanya, wato ba ma'ana ta zahiri ba, ma'ana ta wato hankalce. Hakanan sira a harshen Larabci tana zuwa da ma'anar yanayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da wannan ma'ana a cikin Alƙur'ani a lokacin da yake magana da Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya umarce shi da ya jefar da sandan nan tashi. Da ya jefar da sandan nan ta koma macijiya, Annabi Musa alaihi salam ya firgita, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mai: qala khudha wala takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Musa, kama sandar, kar ka ji tsoro, za mu mai da ita yanayin da take da shi a da. Ma'ana wannan macijiyar da ka gani, idan ka sa hannu ka kama ta, za ta koma yanayinta na da, ma'ana yanayinta na kasancewarta a matsayin sanda ba macijiya ba. Wannan ma'ana ta biyu kenan cikin ma'anoni na wato sira a harshen Larabci. Idan muka kalli wato waɗannan ma'anonin a harshen Larabci, muka lura da su da kyau, za mu ga wato duk kusan wato abu ɗaya suke nunawa. Imma dai hanya wadda ake bi, ko kuma wato wani mataki ko yanayi da ake bi don a aiwatar da wani abu, ko kuma yanayi da wani abu yake ciki. Hakan akwai ma'anar da na manta ban ambato ba, asira takan zo da ma'anar wato yanayin tafiya. Kamar yadda za mu ce wani ya tafiya sauri-sauri, ko kuma ya tafiya da sanda, ko ya tafiya a hankali. Akwai wani yanayi na tafiya da wato Larabawa suke kiran shi da asira. Ma'ana za a iya cewa wato sira ma'ana yanayin wani yanayin tafiya iri kaza. Wanda dai in muka duba duk ma'anonin nan suna ƙoƙarin su nuna mana ko hanyar da ake bi, ko yanayin yin wani abu, ko yanayin da wani abu yake ciki, ko kuma wato yanayin da ake tafiya da dai sauran ma'anonin da muka ambata. Ambatan ma'anoni da suka shafi wato ma'ana ta lugha yana da muhimmanci sosai, domin yana da alaƙa mai wato ta kusa sosai da ma'ana wato ta ilimi. Ma'ana in aka ɗauko ma'ana ta lugha, idan ka zo a ilmance, in dai ka fahimci wancan ma'anar, to za ka samu akwai alaƙa mai girma tsakaninta da ma'ana ta wato wannan ilimi a ilmance kenan. Ina ganin lokaci ya ɗan wato zo ƙarshe, haka wannan jiƙon za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko haɗuwa a haɗuwa ta gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya, inda za mu ga wato ma'anar kalma ta asira a ilmance kenan. Ma'ana idan malaman sira sun ce sira, me suke nufi? Kafin wannan lokacin, ina mana fatan alheri, ko ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.